Wallahi na so na haɗe maganan nan a raina amma na gagara. Saboda me yasa Umma? Na san wacce Maryam take son aura mai, ƙawar mu ce a makaranta, kuma wallahi bata da mutunci ko kaɗan. Tana shiga Maryam za ta yi waje ba shiri.
Idan mata zauna sai me? Umma, Maryam fa ta yafi haihuwa ne. Ta yadda za ta zauna da shi na har abada. In ya so a aure wata ta haihu, za a yi rainon 'ya'ya.
Ai duk lokacin da zuciyata ta bujuro min da haukan da Maryam ta yi, wallahi sai in ji kamar zuciyata za ta buga ƙirjina ne ta fito.
Ai dole ƙirjinki ta dinga bugawa Umma. Dole ki ji ba daɗi mana Umma. Maryam za ta iya haifan yara masu lafiya fa, akwai yiwuwan kuma za ta haifi yara marasa lafiya. To ba ma haka ba, idan abun ba zai yiwu ba, me zai hana ba za a raba auren ba? Ta je ta auri wanda za akwai wanda za ta aura wanda za su haifo 'ya'yansu lafiyayyu.
Fita fa dole za ta fita, sai dai idan Zaituna bata shigo gidan ba.
Ba zan jira wata sai ta shigo ta kore ta ba. Insha Allah duk wacce za ta shigo ba za ta zo ta tada Maryam a gidan ba.
Umma, me kike nufi kenan?
Lokaci yayi da zan bata zaɓi. Ko ni da na haife ta, ko kuma mijinta da ta fi so fiye da komai.
Gobe dai ya kamata ku je insha Allah. Maganan aure ai ba a wasa da shi M Hassan. Kawai dai sai kun shigo goben. Ina Maryam za ta je? Maryam ai tana nan ai. Ai ni da Maryam mutu raba ai. Kawai dai ƙoƙari ka shigo goben, akwai magana masu muhimmanci da nake so mu tattauna insha Allah. To insha Allah. Faruk.
Ranka daɗe.
Ina ga in dai aka tsayar da magana to kamata ya haɗa aure na da naka ai kawai.
Ranka daɗe. Gaskiya ina godiya. Ina godiya ranka daɗe. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ranka daɗe, haɗa aure na da naka ai ba ƙaramar karramawa ba ce. Ina godiya ranka daɗe.
To amma kuma kada in lalata maka hidiman naka bikin, tunda ka ga ba wai aure na na farko ba ne. Kuma ka gani ba wasu shagulgula za a yi ba.
A ranka daɗe, ba wani abun da za a ɓata wallahi, duk abun da kai ke kawai shi za a yi ranka daɗe. Ni ina goyon baya 100% duk yanda ka dama haka za mu sha. Ina ƙara godiya ranka daɗe.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Ranka ya daɗe, ai tun da muka ba shi ya, to ba ma ya iya haɗa ido.
Rangila, Rangila akwai son girman tsiya.
To ai ko Nura wan amarya gashi nan, bai kai shi nuna isa ba.
To ai dukanmu yayunta ne.
Kai, shi fa shi kenan a banza ya samu yayu ta ko ta ina, biyayya ko ta ina kawai mala.
Kai, kai, kar ku raina shi kuma fa.
Su waye ku ne yayun nawa? Ai ni yayin Nura kawai shine wa na wallahi. Kai da Rangila kuma in ba kalin dangi ba me kuna wani abu kana wani 360 kana wani bayani kana wani.
Au, wai har ciyaman ɗin duka kalan dangi ne.
A wannan kai ka faɗa da kai shi na gaya.
Ya kamata ku ki ma bar aikin nan ki je ki zauna ki shiga media ki zaɓi kayan da kike so, starting from kayan kitchen, furnitures, duk wanda hankalinki ya kwanta da shi.
Ta anti, na gode sosai.
Idan ma ba za ki iya ba sai ki bari ni in zo in taya ki. Lafiya na ga kin yi wani iri?
Anti, dan Allah ki haƙuri.
Haƙuri, me kika min kike bani haƙuri?
A kullum idan na tuna da abin da na yi miki dangane da yayi mai nasara, wallahi sai in ji ina jin kunyanki da nauyinki.
Haba Karima, ai wannan ya riga ya wuce. Kuma na san kin yi wannan abin ne saboda kina son mu. Ko ba haka ba? Kin ji halin da muke ciki sai kike ƙoƙarin taimakawa. And obviously dan kin so mai nasara wannan ma ba laifi ba ne.
A anti, wannan laifi na ne.
A'a. Idan ma kin so shi ya cancanci ne a so shi.
Amma ki san da cewa Faruk mutumin kirki ne, zai kula da ke fiye da yadda ba kya tunani. Kin yi dacen miji, yana da hankali, yana da natsuwa. Kamar yadda shi ma na san yayi dacen kyakkyawan budurwa.
Anti.
Eh mana, ni dai alhamdulillah tun da yanzu kin tabbatar babu wayancan aljanun, saboda ranar nan na tsorata sosai. Dawo, dawo, ina za ki je? Ai ba mu gama ba, zo nan.
Karima.
Ko za ki gane nufina, sanki ya shiga raina, ya wuce matakin ƙauna, banda kowa bani da komai, baki lallai na rasa komai, kimin alfarmar so zana baki.
Awwal. Muhammad Hassan zai zo, sai ku haɗu da malam sai ka raka su gidan. Kai ma idan ka yi joining ɗinsu ba laifi ba ne.
A baya mai nasara, idan ana maganan malam yana guri kuma ni waye ni? In ana babbakan giwa waye zai je kaurin zomo? Kuma baya mai nasara, ina ni ina shiga tawagar da za a nema maka aure?
Kai ma fa ya kamata a ce ka fito da mata a haɗa da ka aiko.
Ai insha Allah yallaɓai, ba da jimawa ba, ina nan kusa.
Kai ma faran gila ba na wanda ya kamata a ce an samu wata aiko.
Ranka ya daɗe, sai dai a gafarce ni saboda ni gaskiya har yanzu ban iya gina soyayya ba.
To ai Rangila, ko da ka iya gina soyayya, wannan gashin bakin naka ai zai rushe ginin da kai.
Ranka ya daɗe, wai mata ba sa son gashin baki ne?
Suna so mana, amma kuma ba irin naka ba.
Allah.
Wai ina Ishak ne kam?
Big Brother ya fita fa, na ga tun da zai fita.
To har ya tafi ofis? Lallai ya yi ƙoƙari. Lawal, da mutane ne a waje?
Kwarai kuwa, akwai mutane don sun fi su 100 ma, yallaɓai.
To babu damuwa, akwai kuɗi a cikin boot. Manya-manya a ba su 10 10,000, yaran kuma 5 5,000.
Shi kenan yallaɓai.
To ai ina ga sai mu
Rangila yadda askin ai.
Abin da ya kamata.
Mutanen banza, mutanen wofi, wanda ban san tattali ba. Kwana nawa da kawowa kayan aikin nan, ku zo ku ce min ba kaya, ku zo ku ce min ba omo, ba sabulu, ba gel, ba komai, kun ɓoye shi, kuna ce min wai kaya sun ƙare. Wallahi kun fito min da kayan da na raba muku. Za ku kayan aiki kafe kun fito min da su, barin gaya muku.
Yallaɓai, ina da magana.
Kai tsoho, faɗa abin da kake so ka faɗa, ina jin ka.
Yallaɓai, shekaru na 64 a duniya.
To.
Na kashe shekara 20 ina aiki a wani tun kafa kamfanin nake aiki, shekaru na 20 cir, kuma ba a taɓa samun mu da makamancin wannan matsalar ba. Saboda mu muna girmama kamfanin saboda ihsanin da yake mana, ba a kuma taɓa samun wata matsala ba. Kaf a cikin mu babu barawo. Ba mu taɓa iban kayan aiki ba. Kuma gaskiya ba?
Me kake so ka faɗa min kenan yanzu? Kana nufin kayan ni na sace su kenan koko me ne kake so ka ce?
A'a, ba haka nake nufi ba. Kayan da ake kawa ne ba su ishe mu ba, ba su wadaci yadda aka saba kawowa ba. Aƙalla kayan da ake kawa bai fi rabin abin da ake kawo ba. Idan muka yi la'akari da lokacin da Bulama yake kafin ya ritaya, in ka ɗauki littafin ka duba za ka gani. Magana ta Allah.
Jimana, kar ka sake ƙara gaya min irin wannan magana. Ba ruwa da wani wai daga an yi magana ya ce wani bula bula. Ina ruwa da wani bula mani. Kai, barin gaya ma. Duk inda kayan nan suke, wallahi sai kun dawo min da shi. Ba ruwa da tsufan fa mutum fa. Muddin mutum na aiki a ƙarƙashi na fa, zan iya falantar da shi ba.
Yallaɓai.
Ina gaya ma fa, ina fa gaya ma fa.
Yallaɓai, kar ka yadda ka taɓa Baba Hamisu. Mun gaji da wannan mulkin zaluncin naka. Sai dai in koran mu zaka dukkan maka kawo su su yi maka aiki. Kai ne baka kawo kaya isassu ba.
Okay. Na gane.
Ko ba gaskiya ba ne?
Mu akan baba.
Mun gaji. Mun gaji.
Kilina suna bore akan me?
Ina ban sani ba, amma tsakaninsu da mai gidansu ne.
Sa, cleaners fa sun cika min ofis, sun dage wai dole sai sun ganka.
Kake ba su su shigo, ki ce su yi haƙuri, ina zuwa zan musu jawabi. Ciyaman ya iso ne?
A'a.
Lawan fa?
Dukansu ba wanda ya ƙaraso.
Ai ba ne ya kamata ku kawo karata ba ko? Sai ku jira mai dukiyar ya zo. Eh?
Kaga Isaac, ka fita ka bar mu ofis, in dai ka zo ne ka tada mun hankali. A sama ku kuma bakin aikin ku.
Okay, sir.
Ka ji abin da suke faɗa min kuwa? Wai har cewa suke wai sai dai a kore su daga aiki gabaki ɗaya. To wallahi bari mai nasara ya zo. Dole ya ɗebi sababbin ma'aikata a kamfanin nan, ya zama dole.
Amma dai kai ka san ba mai yiwuwa ba ne, ka jira daga waje sai ciyaman ya zo. Kuma kar ka sake buga mun tebur.
Ah, bari mai nasara ya dawo. Na gane za ku haɗe min kai ko? To wallahi dole mai nasara ya zo ya zaga ya tara mutane, ya tara mutane, ya gaya musu matsayina da muhimmanci na a kamfanin nan. Ni ba ma'aikaci ba ne kawai a kamfanin nan. Wallahi bari mai nasara ya dawo. Bari ya dawo.
Alhamdulillah, yasa duk wanda aka zalunta kullum shi ke da riba. A ku sani cewa duk mai zalunci ba shi da wata riba duniyan nan da muke ci da lahira. To bayan wannan hukunci da aka yi muku, ku san cewa akwai kuma tsayawa ranar gobe, ranar lahira a gaban Ubangiji. A ranar lahira za a yi muku shari'a da tafi ta duniya adalci. Ranar ne za ku biya abin da kuka zalunci mutum. Ranar da ba kuɗin biya, babu kuma kayan da za a biya da shi. A ranar da ayyukan mutum na alkhairi da shi ake biyan bashi.
This is serious. Kuna ji dai.
Saboda haka dan Allah ku zama mutanen ƙwarai. Ku riƙi ibada da karatu a cikin gidan nan. Da gaske, ku ta istighfari yanda za ku hoto a wanke tas. Ku cuɗanya a waje yanda da mutanen kirki yanda za ku zama misali. Wallahi, wallahi, wallahi. Mutumin kirki shi ke more rayuwa mai daɗi tare da kwanciyar hankali. Amma babu komai a gumin mutumin banza sai asara da faɗuwar gaba. Ga tsoro da ɓuya da firgici da rashin nutsuwa. Wallahi ku ga da zama mutanen kirki, ku da kanku za ku gane wannan magana da nake gaya muku. Hatta arziki da kuke gani ya fi zuwa wajen mutanen kirki. Ina ku ga mai shaye-shaye ya yi arziki har ya more arzikin cikin jin daɗi. Ina ku ga ɓarawo ya yi abin kansa, sai dai ya tinƙaho da abin da ya sata na wasu. Ina ku ga ɗan fashi ya nutsu har ya samu kwanciyar hankali. Kun taɓa ganin ɗan cacar da ya tara wani abun duniya har suka amfane shi?
Wannan da ku yake masu fita.
Ke ma za ki fito ta rana.
At 70?
Ku ta istighfari za yanda za ku fito a wanke tas. Da wannan nake cewa assalamu alaikum, Allah ya muku albarka gaba ɗaya.
Wallahi yallaɓai, kayan nan ko kwata ba a saya ba, dole su ƙare. Duk da masu malejin kayan. Wurare da yawa ba a wanke ba, banɗakai suna ta wari. Wuraren da kawai aka fi damawa da su ake gyarawa.
Ina shi Ishaq ɗin yake?
Yana can yana ta zage-zage, ni ma kaina bai bar ni ba, sai ka ji abubuwan da yake ta faɗa.
Ni ne. Zo ofis yanzu nan ka same ni. Yanzu yanzun nan. Manaja, da Allah jira, bari ya zo a yi maganin kanana.
Shikenan.
Malam, Malam, dan Allah ina tambaya.
Ke, stop. Ba an gama da ku ba tun a can ba, kuma me ya kake nan?
Dan Allah ka yi haƙuri, ku bani dama dan Allah in tambaye shi.
To ku bata, ku bata, ku bata, a bari, bari, bari mana. Karke mamaki, tambayar ta za ta amfanar da al'umma. Wayar Allah, kina so za mu keɓance ne ni da ke, ko kuwa kina so ki magana a gaban mutane?
A'a malam, zan so mu keɓance ni da kai.
Ina zuwa malam. Da fatan dai maganan da zaki mishi ba ta shafi alaƙa na da ke ba.
Ko kaɗan.
Kin tabbata? Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Haka ne?
Haka ne.
To. Malam, bismillah.
Barkaci. Duk abin da kake nema, duk abin da kake so, to ka same ni kamar magana. Babu abin da za ka nema a guri na ka rasa, ko menene shi. Amma taɓa kaya ko kuɗin kamfani ba ƙaramin laifi ba ne, laifi ne mai girma. Duk ma'aikacin da aka same shi da irin wannan, dole a gurfanar da shi a gaban kuliya.
Yanzu kawai dan na ɗan taɓa ɗan canjin omo da sabulu shine za a zo a zaunar da ni ana mun wani faɗa haka?
Ko da kuɗin tsintsiya ne, in dai mallakan kamfani ne, to babban laifi ne ka taɓa. Kuma kai ma da ka cire kuɗin, dole sai mun deducting a cikin salarinka. Ƙwarai da gaske. Kai, Ishak, kuma ka zauna. Na ce ka koma ka zauna.
Kar ka manta fa gaba fa nake da kai mai nasara.
A dangantaka kake babba a gurina. Sai ka bari sai mun koma gida sai ka nuna girman. Amma a nan kamfanin ni ne babba. Ina magana ne da kai a matsayina na babba a wannan kamfanin, kai kuma ƙaramin ma'aikaci. Ba ni ba, ko manaja ne ka sake gaya mishi wasu maganganu da ba daidai ba, wallahi tallahi sai an hukunta ka. Kai ba shi ba, ko wani ma'aikaci ne da yake sama da kai, you must respect him. Dole idan ka ga hakan bai maka ba, kana iya haƙura da aikin ka koma gida ka yi bacci.
Ah, no, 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 a bari a haka, bari a yi haƙuri chama. A yi haƙuri chama, Allah ya da haka bare ƙara faruwa ba insha Allah. Kuskure aka samu.
Eh, manaja, a saka ido sosai a kan shi.
An gare shi. Insha Allah.
Duk abin da ya kama na ladabtarwa ko hukunci da ya kama a yi mishi, kada a taɓa daga mishi kafa, a yi abin da ya dace a kan shi.
Yes sir.
Kana iya tafiya ka bar mu.
Ba komai ranka daɗe.
Malam, wallahi abin da ya faru da ni ba laifina ba ne. Tsananin kishi ne da hassada ya sa na yi yunƙurin kashe bawan Allah nan. In na tuna, sai in ji gaba ɗaya duniyar ta canza min. Don matarsa aminiya ta ce. Tare muka girma, ba ta da aminiyar da ta wuce ni. Kullum malam idan na tuna, sai in ji gaba ɗaya duniyar ta mun zafi.
Na farko dai Allah ya taimake ki kuma kin yi sa'a da bai mutu ba. Laifin kisan kai ba zai tabbata a kanki a ranar tsayuwa ba. Na biyu, ki ƙara godiya ga Allah mahalicci da ya halicci zuciyarki, wacce ta zama mai nadama. Sannan ina taya ki murna da wannan kaɗai shine babban laifin da kika aikata. Wasu suna can sun kashe mutane ba adadi, kuma ko kaɗan ba sa tunanin tuba. Ko ke ma kin yunƙurin aikata irin wannan laifin?
A'a malam, ban taɓa ba. Wannan ma ƙaddara ce.
To alhamdulillah, ki kwantar da hankalinki. Mahallicin mu na son masu nadama da kuma tuba. Allah yana son mutanen da suke zubar da hawaye saboda tunan laifukan da suka aikata. Muddin kuma suka tuba suka daina, Allah yana marmarin yafewa mai nadama da tuba.
Na gode malam.
Allah za ki ɗaga hannu ki roƙi gafara, sannan kuma ki gode masa. Ni ai ba miki komai ba sai tunatarwa.
Malam, sai dai kuma akwai abin da ke damuna.
Ina jin ki.
In na tuna cewa wata na zan bar gidan nan, sai in ga da wani ido zan galla iyayena da kuma sauran mutanen da suka san abin da na aikata. Abin na damuna in na tuna malam.
Kar wannan ya dame ki. Yanda Allah yake son masu tuba da nadama, haka bayan Allah na gari masu ke son su. Shi yasa za ki ga duk laifin da mutum ya aikata, idan har ya daina ya dawo cikin jama'a, sai ki ga an daina kyamarsa, an karɓe hannu biyu. Kyautata aiki kawai. Idan aka ga kina aikata aiki mai kyau, sannan za a manta da mummuna, kamar dai yanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani.
Na gode malam.
Ishak, idan kana ganin aikin nan yana maka wahala, to ka yi haƙuri da aikin. Ni zan providing maka abin da za ka ci, da abin da za ka sha, da suturan da za ka saka. Zan yi maka aure in baka gidan da za ka zauna.
Ok, shikenan ni na zaman banza kenan.
To, in kuwa ka ce za ka yi aiki ne, to gaskiya dole ne ka riƙe amana da gaskiya, don ba zan taɓa zuba ido in ga kana ɓarna ba.
To wai duka kuɗin nan da ake magana nawa ne gaba ɗaya kuɗin nan da ake magana wai na ɗauka ne nawa ne gabaki ɗaya kuɗin ne da ake magana ne?
Look, Shak, baka fahimce ni ba. Wallahi idan za ka ɗauki miliyan, millions, ba za ka taɓa talauta ni ba. Sai dai kai ka talauta kanka a ranar kiyama. A ranar da uba ba zai iya yafe wa ɗansa ba, ɗa ba zai iya yafe wa ubansa ba. Duk yadda kuke da kusanci da mutum, ba zai taɓa iya yafe maka ba saboda shi kanshi neman tsira yake a wannan rana. A ranar da kowa yake zuba ido ya ga wanda ya zalunce shi domin shi ma ya rage nashi zunubin.
To shi kenan, a haƙuri insha Allah za a gyara. Zan gyara insha Allah.
Da dai ya fi maka.
Zan iya tafiya?
In ka ga dama za ka yi tafiya.
Ya wai maganan babe ɗin nan tawa ne, ka yi magana da uban nata kuwa?
Ban yi ba amma zai zan yi.
A ya kamata kai magana da shi gaskiya. Ka san the earlier the better ai koya.
Ba dama za a yi.
Inna lillahi. Isa kai ne kuma a ofis na har yanzu?
Yes, ni ne. Ba ka je ka kai ƙarana ba? Ka sa an yi min rashin mutunci, an ƙasƙantar da ni a gabanka?
Ni kai kan wani irin mutum ne. Yanzu nan fa aka ma faɗa. Kuma ka zo kana maimaita abin da aka ma faɗa a kansa.
So nake ka koma ka sake faɗa masa na dawo. So nake ya sa a rataye ni in zai iya.
A'a, ai kai kan sai dai mu barka da halinka.
Nan gaba za ka sha mamaki. A lokacin da zai zo ni ne mai naɗawa, ni ne mai saukewa a wannan kamfanin. Kaga komai lokaci ne, ko ba abin da ba zai iya faruwa a cikin rayuwa ba.
A ai har abada ba za ka zama mai ɗorawa da saukewa ba. Saboda jahili baya shugabanci.
Kai, ni kake ce ma jahili? Ni kake ce ma jahili ko? Komai lokaci ne.
Me yake nufi ne?
Wato ciyaman ne ya ce na aske, shi yasa ka ga na rage. Ya ce idan ban aske ba, mata fa ba za su so ni ba.
To amma ka yi irin wannan askin na Hitler. Ai wannan irin askin irin mugayen mutanen nan ne.
To, ni dai a bar ni a haka.
To, an barka. Allah ya haɗa ka da wadda take son ka a haka. To kai in ban da abinka, duk macen da kana tunanin duk macen da taɓa karanta tarihin Hitler ko ta taɓa ganin hotonsa za ta iya kula ka ne?
A haba Nura, ai ba zan iya cire wannan gashin bakin ba. Yanzu ma wannan gashin bakin da ka ga na cire, na rage ne saboda ciyaman ya ce na rage. Ai cire gashin baki yana jawo raini a wajen 'yan mata.
To, ni ko kaga Kano zan koma in ɗauko matata. Hankali na kwance.
A'a, wallahi ni ba zan iya ba. Waɗannan wanda muka bari a tasha?
Me aibin matan da muka baro? A ko'ina akwai mace ta gari, akwai lalatacciya. Sai in je in auro ta garin ciki.
Allah baka sa'a. Amma dai ni yanzu na wuce ajin waɗancan wallahi. Na fi ƙarfinsu, daidai ni zan ɗauko.
In gila kar a manta da mafari ba.
Wallahi ni na manta Nura. Allah na manta saboda ai ba ni na ɗaga daraja ta na kai kaina haka ba, Allah ne ya kai ni.
In Allah ya kai mu gobe, kai sallan asuba kaka koma bacci.
To Umma, wani aiki zan miki ne?
Za ka raka ni Abuja ne.
Masha Allah, gidan Anti Maryam kenan.
Eh.
To amma Umma, na ga kaman ranki ya ɓaci. Ko dai ta ƙara mai wani laifin ne?
Ni dai na gaya maka gobe da sassafe za ka raka ni Abuja. Abin da na ce kai min kenan. Ba wai ka tsare ni kana min tambayoyi ba.
Allah ya baki haƙuri Umma. Insha Allah zan raka ki Abuja gobe da sassafe. Kar ki canza ɗan rakiya.
Ka san baka taɓa burge ni irin yau ba?
To ai ke ɗin ke ce Nadiya.
Dole ne in yi abin da zan wanke kaina a wajenki.
Kai, har da fara fa. Na daɗe ban sha ba.
Haka ne.
Bari in sauri in buga babu jira.
Mm-mm. Mm-mm. Ba a nan ba.
Kaɗan zan buga.
A'a. Wai ke baki san yadda nake kumbiya kumbiya wajen shigowa da wannan abun ba, haɗari ne fa. Amma saboda kawai in faranta miki rai nake yunƙuri in ɗauki wannan risk ɗin in shigo da abun nan, don haka ba a nan ba, please.
Haka ne.
A can ɗin ma ba na buƙatar ki sha yadda za a gane. Gara ki ɗan taɓa kaɗan, ki ɗan jiyu kawai sai ki ajiye. An jima ma ki ɗan jiyu ki ajiye. Kuma ina son kada ki kuskura ki bari wata ta gani.
Ka san fa wanda nake tare da su ba ni da matsala da su. Ka san yadda suke tsoro na kuwa kamar ɓera ya ga mage. Saboda kaga tare muke moran abin ai.
Duk da haka dai ni ba na son wauta. Ko me za ki ki a hankali, ke karan kanki ɗin ma na fi son in kika tashi sha ki ɗan bi abun a hankali sesa sese.
To. Na gode.
Yawwa, saboda the moment aka samu kin samu madiri a tare da ke, to gaba ɗaya kashinmu ya bushe. Wannan abin yana da haɗari fa. In ban da ni ɗin ni ne ma, wallahi tallahi shigowa da wannan abun ba ƙaramin bala'i ba ne.
Ina so ka faɗa min menene tsakaninka da Jamila?
Kash. Ni na ɗauka wani abu ne ma wannan maganan kamata ya ce ya zama bygone, ba wani abin da ke tsakanina da ita.
Are you sure?
Come on baby, ya kike so in tabbatar miki da abin da nake gaya miki? Abin bai kai ga rantsuwa ba. The only thing kawai da na sani shine na neme ta, I'm sorry to say, amma bata bani haɗin kai ba. Tun daga lokacin na yi watsi da al'amarinta, and that's all.
Are you sure?
Wannan shine gaskiyar lamari. Look, dan Allah, try to be careful, please. Mun gane? Okay, you can go.
Na gode.
Gaskiya na gaji. Gaskiya na gaji da irin wulakancin da ake min a kamfanin nan. Wallahi yanzu ya zama dole ne ma in ɗauki mataki, wallahi tallahi.
Wace hanya kake ganin za mu bi don mu ɓatar da shi?
To hanyoyin ne ma duk wacce na biyo sai in gani na zo da guba. Matarsa ba ta ɗauke ido akan abincinsa gabaki ɗaya. Idan kika ga matarsa ta ɗauke ido akan kwanansa, to abincin ya shiga cikin cikinsa ne kawai.
To ko dai malamai za mu bi.
Allah.
Ina da wani malami da idan ya kwantar da shi ba zai tashi ba har abada.
Allah.
Kai kawai nake so ka bani dama.
Wace dama kike jira? Ai kurin ki je ki yi abin da ya dace mu yi mu gama da mutumin nan. Komai yana wurin ki ai. Kurin ki faɗa nawa za a ba malamin, nawa za a ba shi kurin ya yi aiki. Amma fa ya tabbatar fa in ya kwanta ba zai tashi ba. Daga ya kwanta kawai ya wuce kurin. Allah.
Duniya sabuwa ke da.
Allah, ina gaya miki wannan maganan da ga daga an yi sadakan uku ana yin bakwai, ran na takwas muna Dubai. Burujul Arab in gaya miki. Larabawa ina gaya miki Allah. Allah ya rage gurin felele mu wanke 10 mu tsoma biyar kurin. A to me ya rage? Ha ba za a zo a dinga min wani wulakanci akan kamfani ana cewa wani an sallame ni, ha ba ƙarya ne wallahi. Dole mai nasara ya mutu. Ha ba. Wulakanci a dinga wulaƙanta ni akan kamfani. Duk duniya bai da mai gabe da magaji sama da ni.
Janan.
Muhammad Hassan ya zo.
Alhamdulillah.
Suna can da shi da Malam Kabir da Awal sun kama hanya zuwa gidan uwan mahaifin Asiya.
Masha Allah.
To Allah ya sa hakan ya zama to alkhairi.
Amin.
Na miki yadda kike so, sai ki fatan idan ta shigo ita ma ta min yadda nake so.
Me kake so ta yi maka?
Ta faranta miki.
To ai dan ta faranta maka, kamar ta faranta min ne, kuma shine ya zama dole a kanta.
Haka ne. To amma idan za ta yi kuskuren shigowa gidan nan ta ɓata miki rai, to Allah ba za ta taɓa yin lasting a gidan nan ba.
Hani, za ka so Asiya, I'm sure of that. Tana da hankali. Probably sai wata rana in leko in ji kana dama da ke na fara haɗuwa da mun yi
Da Allah bari wannan. Me yasa ke son ɓata min rai ne?
Sorry Janan. Ni fa ba na yi ne don ɓata min rai ba. Wasa nake yi.
Wasa. Sai ki rasa wasan da zaki min sai irin wannan. Ga wasanni nan daban-daban ki rasa wanda zaki. Goma ma ki ɗauki ƙarfe ki buga min akai da sunan wasa da ke min wannan wasan. Ya fi wannan sauƙi.
Ya haƙuri Janan. Janan, I said sorry.
Gane nufina, sanki ya shiga raina, ya wuce matakin ƙauna, banda kowa bani da komai, baki lallai na rasa komai, kimin alfarmar so zana baki labarina. Zana baki labarina. Labarina. Idan kin kace
Ai ya mai nasara, ni ma an bani option sama da 10 a gidan uncle ɗinsu Dr. Asiya. Wallahi ya fi na kai na mutum 10.
Allah!
But amma na ce dai sai na yi magana da Dr. Asiya tukunna ta zaɓa mu.
To fa.
A shi wannan yaushe zo?
Yanzu muka zo.
Ai tare suka zo da Umma ai. Umman tana ciki suna magana da Maryam.
Eh, Allah sarki, ni ka san sunan nashi ne yake dan kwanta min.
Umar kenan ai. Babban yaro ba. Shi babu ruwansa da harkan ƙananan mutane.
Yaya mai nasara da ne fa, yanzu na yi hankali.
A haba, to ai ba wai rashin hankali ba ne hakan. Ai hakan ma duk yana cikin girma ai. Ni na rasa umman da me ta zo ne ma ne. Har yanzu na ji shiru ba a kira ni ba.
Yanzu dai ta tabbata dai aure zai ƙara.
Insha Allah Umma.
Ke kuma kina nan akan bakanki na ba za ki haihu ba.
Umma, haka nake ganin ya dace.
Ita amaryan ta zo ta haihu, ke ki zama 'yar kallo kenan.
Ai Umma, duk ɗan da mai nasara ya haifa kamar ni na haife shi.
Amma ban san ke sha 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 bace, wawuya ce ke mara hankali. Da baki san me kike yi ba. Ya Allah zai baki zaɓi kala-kala na yadda zaki ki gina rayuwarki, amma ki butulce masa. Za ki iya haihuwa, ki bar ma Allah komai, amma kin ce a'a. Za ki iya rabuwa da shi in ya zama dole, ki aure wani wanda jinin shi ba zai cutar da 'ya'yanku ba. Amma kin ce ba za ki iya rayuwa da kowa ba sai shi.
Umma, idan na rabu da shi zan cutu sosai.
Amma za ki iya rabuwa da ni.
Ba zan iya ba.
Ai ko yau dole ki zaɓa ɗaya, ko ni ko mijinki. Idan ni kimata da darajata da soyayyen da kike min ta kai ki rabu da shi ki kasance da ni har abada, to shi kenan. Idan kuma har shi kika zaɓa, wallahi daga yau ba ni ba ke. Kuma ba za ki sake zuwa inda nike ba. Ke zan ma iya yin hijira in ƙaurace miki ga baki ɗaya har ƙasa ta naɗe.
Umma!
Eh, haka na faɗi.